Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa za a gudanar da jana'izar ban girma ga jagorar adawa Bangladesh Khaleda Zia, wadda ta rasu a ranar Talata da ta gabata. Shugaban mulkin sojin Gini Mamadi Doumbouya ya lashe zaɓen da aka yi a karon farko a ƙasar tun bayan ƙwace mulki a 2021. A Najeriya, a yau ne ake sa ran jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar za ta karɓi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. To sai dai kuma masana siyasa sun ce abin da ban mamaki a dafa kaza a yar.
Shi Abba yana tare da Kwankwaso kuma yana mai biyayya saboda irin gudunmawar da Kwankwaso ya yi da kuma daɗewarsu suna tare a matsayin yaron sa ne. Wannan akwai abin mamaki a ji cewa rana tsaka wannan abin yana faruwa.
Har ila yau a Najeriya, yayin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya tabbatar da soma amfani da dokar haraji a ranar 1 ga watan Janairu, 'yan ƙasar na ci gaba da martani.
Kaga da wannan sanarwai ita ke nuna cewa ga alama shugaba Bola Tinubu yana sane da wannan cushen da aka yi, kuma ya aminta da cushen da aka yi. Kuma mu ba wai mun ce kawai a zara dokokin da aka yi cushe ba ne, dole a gano suwa suka yi wannan cushen.
To muna da rahoto na musamman akan karuwar rashin tsafta da shara a wasu sassan babban birnin Najeriya wato Abuja. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Nan gaba a yau ne za a gudanar da jana'izar ban girma ga jagorar adawa Bangladesh Khaleda Zia, wadda ta rasu a ranar Talata da ta gabata tana da shekaru 80. Mrs. Zia, wadda ita ce Prime Minister ƙasar, wato ita ce Prime Minister ƙasar mace ta farko.
She will be buried next to her husband, former President Ziaur Rahman.
Wakiliyar BBC ta ce za a binne ta a kusa da kabarin mijinta Ziaur Rahman, wanda aka kashe a shekarar 1981 a lokacin da yake shugaban kasa. Khaleda Zia ta jagoranci jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party da ta kai ta ga samun nasara a shekarar 1991, wato a zaɓen farko da aka gudana a cikin shekaru 20. Za dai a yi zaman makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar. Sannan kuma ministan harkokin wajen India S. Jaishankar zai halarci jana'izar. Thailand ta saki sojojin Cambodia 18 waɗanda ta kama a watan Yulin da ya wuce a yayin wata mummunar gwabzawa da ƙasashen biyu suka yi akan iyaka. Gwamnatocin ƙasashen biyu sun tabbatar da mika sojojin, wanda aka yi kwanaki 4 bayan ƙasashen da ke maƙwabtaka da juna sun amince da tsagaita wuta. A watan Yulin da ya wuce, dangantaka tsakanin ƙasashen wato Thailand da Cambodia ta yi tsami, inda ta koma faɗa akan iyaka. Daga nan ne kuma aka yi kashe gwamman mutane, sannan kuma wasu mutanen wato kusan 500 suka rasa muhallansu saboda rikicin kan iyakar. Amurka ta sanya wa mutane da kamfanoni 10 daga Iran da kuma Venezuela takunkumi waɗanda ke da alaƙa da samar da jirage marasa matuƙa na Iran, wanda gwamnatin Amurka ta ce suna barazana ga Amurka da kuma ƙawayenta. Wani babban jami'i a gwamnatin Amurka, John Harley, ya ce Amurka ta ɗauki ƙasashen biyu da samar da abin da suka kira muggan makamai a duniya. Daga cikin waɗanda takunkumin ya shafa akwai wani kamfanin Venezuela da shugabansa wanda ake zargi da siyan jirage mara matuƙa daga Iran, da kuma wasu 'yan ƙasar na Iran uku da ke da hannu a batun yunkurin samar da sinadaran da ake amfani da su wajen kera makamai masu linzami.
The decision to bring more sanctions against Venezuelan and
Wakilin BBC ya ce ana ganin matakin karawa jami'an Venezuela da na Iran takunkumi a wannan gabar akan batun jirage marasa matuƙa a matsayin ƙara matsa Venezuela da kuma gwamnatin ta lamba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta shirya haramtawa ƙungiyoyin agaji 37 da ke aiki a Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan gudanar da ayyukansu daga ranar 1 ga watan Janairu shekara mai zuwa, wato gobe Alhamis kenan. Isra'ila ta ce ƙungiyoyin sun gaza gabatar da cikakken bayanan ma'aikatansu, wanda ta ce yana da matuƙar mahimmanci domin kare yaduwar 'yan ta'adda. Tuni da aka dakatar da ayyukan fitattun ƙungiyoyin agaji kamar Action Aid da dai sauransu. Za su kawo ƙarshen ayyukansu a tsakanin kwanaki 60 masu zuwa. Tuni dai wakilai daga ƙasashe da dama da suka yi Allah wadai da matakin na Isra'ila cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, inda suka ce matakin zai ƙara jefa ayyukan jinƙai cikin mawuyacin yanayi kamar ayyukan kula da lafiya a Gaza. Shugaban mulkin sojin Gini Mamadi Doumbouya ya lashe zaɓen da aka yi a karon farko a ƙasar tun bayan ƙwace mulki a 2021. Sakamakon zaɓen ya nuna cewa shi ke da rinjaye a ƙuri'un da aka kaɗa, abin da ya nuna cewa ba za a je ga zagaye na biyu a zaɓen ba. Masu sanya idanu daga ƙungiyar Tarayyar Afirka sun bayyana zaɓen a matsayin sahihi wanda kuma aka yi shi cikin kwanciyar hankali.
To amma ƙungiyar farar hula da suka riƙa kira-kiran a dawo da mulkin farar hula sun bayyana shakku a game da batun cewa kashi 80 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a sun fito sun yi zaɓe. Wato Mr. Doumbouya ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Alpha Conde wanda ya jima a kan mulkin ƙasar shekaru 4 da suka wuce. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Amurka ta kakaba sabbin takunkumi kan masu kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane na Venezuela da kuma Iran da ke da alaƙa da sayar da wasu jiragen yaƙi mara matuƙa. Ga fasar rahoton wakilin BBC wato Will Grant.
Matakin na sabbin takunkumi kan jiragen Venezuela da na Iran da ke da alaƙa da cinikin jiragen yaƙi mara matuƙa ana iya alakanta shi da matsin lambar Donald Trump kan gwamnatin Venezuela. Jibillan mutane da kamfanoni 10 ne Amurka ta ƙaƙabawa sabbin takunkumai. Wani jami'in baitulmalin Amurka ya ce Amurka ta ɗauki matakin ne kan Iran da Venezuela domin abin da ya kira mummunar yaɗuwar makamai masu kisa. Zuwa yanzu dai babu martani daga gwamnatin Venezuela da kuma Iran. Akwai wani kamfani da ke Venezuela da ake kira Empresa Aeronautica cikin jerin waɗanda Amurka ta ƙaƙabawa takunkumi, wanda Amurka ta ce kamfanin ke taimakawa wajen sayar da jirage mara matuƙa na Iran daga wani kamfani da aka ƙaƙabawa takunkumi na Iran. Matakin na zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar barazana a yankin Caribbean. Jaridar New York Times ta bayar da rahoton cewa wasu jami'an Amurka sun tabbatar da wata tankar mai da ke fuskantar takunkumi mai ɗauke da tutar Rasha. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka sun kusan kama tankar da ake kira Belawan a ranar 21 ga watan Disamba, a daidai lokacin da tankar ta kusa isa Venezuela domin lodin ɗanyen mai na Venezuela. Tun daga lokacin ne Amurka ta shiga farautar manyan jiragen ruwa da ke dakon mai. Belawan dai wani ɓangare ne na jiragen ruwa da ke dakon mai tsakanin Iran da Venezuela da Rasha wanda ya saba wa Amurka.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, da shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙasar ya fitar da wata sanarwa da wato ta ƙashin kansa wadda ta bayar da tabbacin za a fara aiki da sabbin dokokin harajin nan da ake cece kuce a kansu a ƙasar daga ranar 1 ga watan gobe na Janairu. Shugaban Najeriya ya jaddada cewa babu wata kwakwaran matsala da aka tabbatar da za ta kawo tsaiko wajen fara aiki da sabbin dokokin harajin. Sai da fitar da sanarwar ke da wuya, jama'ar ƙasar suka fara mayar da martani kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A wani abu da ba kasafai aka saba gani ba, shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya sa wa sanarwar hannu kuma ya fitar da ita da kansa, wadda ta fayyace karara cewa ba wai ba inke za a fara aiki da sababbin dokokin harajin daga gobe Alhamis 1 ga watan Janairun sabuwar shekara kamar da yadda aka tsara. Kuma dokokin da za su fara aikin sun hada har da waɗanda suka fara aiki tun ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata. Sanarwar ta kuma bayyana sauye-sauyen da aka bullo da su a matsayin wata dama ta gina harsashin kwararan hanyoyi masu inganci na samar da kuɗaɗen shiga na gwamnati da aka tsara bisa adala, waɗanda kuma za a iya yin duk wani gogoriyo da su. Saboda haka shugaban na Najeriya ya yi kira ga ilahirin masu ruwa da tsaki da su taimaka wajen yin aiki da waɗannan sababbin dokokin haraji, ya kuma bayar da tabbaci fadarsa za ta yi aiki tare da ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa don a tabbatar an warware matsalolin da aka gano a sababbin dokokin harajin. Sai dai kuma fitar da wannan sanarwa ke da wuya, martani ya fara yi mata marhabin daga gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya ta bakin shugabanta, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi.
Wannan sanarwa sanarwa ce wadda take cike da tashin hankali da ban mamaki, saboda wannan sanarwa ita ta tabbatar da cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu baya ganin mutuncin 'yan Najeriya kuma baya darata ita kanta demokuraɗiyyar da kanta. A ce dai da membobi National Assembly da 'yan ƙasa dukkan su su hito su yi tofin Allah tsine kan wata doka wadda gwamnati ta samu hannu, wadda ita wannan doka ba daga National Assembly take ba. To wannan shi ke gwada cewa baya mutunta 'yan ƙasa kuma ba ƙasar ke gaban shi ba kuma ba ci gaban ƙasa yake so ba.
Amma ai ba dokokin ne gaba ɗaya ne ba su da kyau ba, akwai waɗanda ake ganin suna da matsala kuma ana tunanin za a gyara.
Ai dukkan wannan dokokin, tunda aka samu cewa an yi cushe cikin waɗannan dokokin, To ya zama wajibi a zanna a sake bin su ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla domin a ware wa'anne ne ke da amfani ga 'yan ƙasa, wa'anne ne majalisa ta yadda da su, wa'anne ne 'yan ƙasa suka yadda da su, wa'anne ne ba su yadda da su ba. Kuma mu ba wai mun ce kawai a zara dokokin da aka yi cushe ba ne. Dole a gano suwa suka yi wannan cushen. Sannan kuma dole ne a gaya ma 'yan ƙasa irin hukuncin da aka yi ma wa'anda suka yi wannan cushen. Kaga da wannan sanarwai ita ke nuna cewa ga alama shugaba Bola Tinubu yana sane da wannan cushen da aka yi kuma ya aminta da cushen da aka yi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sani cewa ba shi ya naɗa kanshi ba a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. 'Yan ƙasa ne suka zaɓe shi, kamar yadda 'yan ƙasa suka zaɓi wakilai suka tura su a majalisun dokoki na cewa ku je ku wakilce mu, duk dokar da za a yi ku dawo ku tuntuɓe mu, sannan mu gaya muku yadda muke so, sannan ku je ku faɗa a yi ta.
Mun dai iya bakin ƙoƙari don jin ta bakin masu magana da yawan ko dai shugaban na Najeriya ko kuma gwamnatin ƙasar kwata, amma wayoyinsu na toshe, sun kasa samuwa. Batun fara aiki da dokokin harajin na zuwa ne yayin da majalisar wakilai ta ƙasar ta kafa kwamiti domin bincikar zarge-zargen da aka yi game da cushe a sababbin dokokin. Kuma ɓangaren marasa rinjaye na majalisar ya yi kira da a dakatar da soma aiki da sababbin dokokin har sai an gama wannan bincike. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ce ta kammala shiri tsaf da karɓar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar daga NNPP, inda ake raɗe raɗin dawowarsa a yau Laraba. A gefe guda kuma wasu 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP suna ikirarin korar shugaban jam'iyyar na jihar Kano, wato Malam Hashim Dungurawa, tare da mai gurbin sa da shugaban riko. Sai dai masana na cewa irin wannan rikici ba sabon abu ba ne, domin ya taɓa aukuwa a tarihin siyasar Kano. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC reshen Kano ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Abdullahi Abbas, ta ce ta kammala duk wasu shirye-shirye tare da shimfiɗa tabarmar maraba ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisarsa na jiha da na tarayya da ke shirin shigowa jam'iyyar APC daga NNPP. Sanarwar ta kuma rawaito tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje na cewa dawowar Gwamna Abba zai ƙara haɗa kai da kuma ciyar da jihar gaba. Sai dai wasu rahotanni na nuni da cewa daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi 44 na Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, 31 sun nuna aniyar komawa APC, yayin da biyu suka buƙaci a ci gaba da zama a cikin NNPP. Bugu da ƙari, kwamitin zartarwa na jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya amince da naɗin Abdullahi Zubairu Abiya a matsayin shugaban jam'iyyar na riƙo bayan iƙirarin korar Malam Hashimu Dungurawa. Kowane kallo masana lamuran siyasa ke yi wa wannan lamari? Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano.
Abin mamaki shine cewa shi dai Abba yana tare da Kwankwaso kuma yana mai biyayya saboda irin gudunmawar da Kwankwaso ya yi da kuma daɗewarsu suna tare a matsayin shi Abba yaronsa ne. Wannan akwai abin mamaki aji cewa yanzu rana tsaka wannan abin yana faruwa. To kuma abin rashin mamaki shine dai siyasar Najeriya ba siyasa ce ta aka gina ta akan wata aƙida ko manufa ba. Duk inda ɗan siyasar mu a Najeriya yake ganin bukatarsa ba za ta biya ba, zai ƙaura. Sannan na biyu kuma abin da ya sa ba mamaki shine ita kanta jam'iyyar tana fama da rigingim. Sannan abu na uku kuma da ya sa ba mamaki, in muka ga yadda ita gwamnatin jam'iyyar APC kai da fata sai ta karya abokan hamayya.
Na kuma tambayi farfesan ko wannan ne farau a tarihin siyasar Kanan?
A wannan ba shi ne farau ba, mu dawo jamhuriya ta biyu mun ga lokacin da aka yi ta rigingimun jam'iyya ta PRP, an samu ɓangaren Silimi suka koma har suka zo suna sa rakiya da izga a hannu suka koma jam'iyyar NPP. Haka kuma a wannan jamhuriyar ma ai ko su Kwankwason sun fita daga PDP suka koma APC ɗin. Haka kuma an ga inda Shekarau ya koma daga PDP ya koma APC ya sake komawa PDP. Tafiyar dai da aka yi an ga cewa su ma kansu su Ganduje sun yi tafi sun dawo. Da haka wannan ba sabo ba ne a Kano, an samu jam'iyyu da shugabanni Sun tafi daga wannan jam'iyya sun koma wannan.
Wasu dai na hasashen Gwamna Abba Kabir na iya fuskantar matsin lamba da ka iya tilasta masa sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki, yayin da wasu kuma ke ganin dabara ce ta Kwankwaso. Har ila yau kuma wasu ke faɗin a siyasa ba abin mamaki ba ne don komai na iya faruwa. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Abuja da ke Najeriya, haka lokacin yake azanta ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa a yau ne za a gudanar da jana'izar ban girma ga jagorar adawa Bangladesh Khaleda Zia. To madalla. Mazauna Abuja na nuna damuwa kan karuwar rashin tsafta da shara a wasu sassan babban birnin na Najeriya. Wasu sun ce karuwar rashin tsaftar na gurɓata muhalli cike da wari da rashin kyawun gani, ga kuma toshe magudanar ruwa da ka iya haddasa ambaliya a lokacin damuna. Lamarin wanda wasu suka ce yana rage kimar babban birnin har ya kai ga an yi korafi a zauren majalisar dokokin tarayya. Aisha Aliyu Jafar ta zagaya wasu unguwannin Abuja, ga kuma rahoton da ta haɗa mana na musamman.
Abuja, babban birnin Najeriya, wuri ne mai taƙama da tsari. Akwai zabga-zabgan tituna da makamakan gine-gine masu jan hankali da yawan tsirrai koraye da bishiyoyi da ke feshin iska mai ni'ima. Ga ƙoƙarin kula da tsafta, a wasu wuraren ma kamar a kwanta a ƙasa. Sai dai a baya-bayan nan wasu mazauna birnin na ta yin ƙorafi cewa Abuja ta canza.
Ya an yi satuttuka bolan yana jibge, kusan wata ma motan bolan yana jibge ba kwashe. Don ni nawa ma dai taru ɗin nan sai da na ba da baro 7,000 a kin gan shi aka kwashe.
Yanzu ana ganin tarin shara har a unguwannin tsakiyar birnin. A wasu lokutan kwandon shara kan cika ya batse har a koma zuba shara a ƙasa, yayin da a gefen wasu tituna ake tara shara ba tare da ma kwandon zubawa ba. To nan gani a tsaye a unguwar Garki da ke cikin babban birnin Abuja, inda nan ina ganin manyan shaguna ne, plazas haka. Ina ganin tarin shara ne haka tsakiyar titi a wurin da ke raba titi masu zuwa da masu komawa. Ledoji ne da robobi. Duk da dai a gefe a wurin shaguna da abubuwa yawancin su na da wurin zuba sharan su, amma kuma da alama dai akasarin al'umma a nan suke zubar da shara. To ɗan nan gefe ga wani mutumi nan mai shago, bari mu ji daga bakin shi.
Sunana Malam Yahaya, ana kira na Sarki. Ina nan Garki gidan wanka.
To kamar yaya kuke ji ganin wannan tarin shara haka a kusa da inda kuke yin sana'a?
Gaskiya mun sha wahalan bolan nan, mun sha wahala. Malaria, typhoid da sauro ya yi ta cizon mutane, amma kuma yanzu ikon Allah an zo an kwashe sharar. A satin nan ne aka kwashe. Inda jiya kin zo za ki ga shara a nan ɗin da yawa.
A yanzu haka ɗin ma ana gani, shin kamar to ya suke zuwa kwashewa, kullum ne ko duk sati?
A yanzu gaskiya suna zuwa duk da safe. Kullum da safe za ki ga motocin suna yawo suna kwashewa na environmental. To su ne suke kwashewa. Dan ni nawa ma da ya taru ɗin nan sai da na ba da baro 7,000 a kin gan shi.
To sai da ka biya da kanka ma kafin aka kwashe.
Sai da na biya 'yan baro 7,000 suka kwashe.
To kamar na gwamnati da ake kwashewa ɗin, shin kukan biya kuɗi ne ko kuma dai aikin gwamnati ne haka?
A na gwamnati gaskiya ba a biya. Su ne suke zuwa su kwashe.
Haka zalika a wasu lokutan kuma ana iya ganin shara kamar ledoji da robobi da sauran tarkace nan ɗaya can ɗaya a kan titi da gefen tituna. Shi ma wani mazaunin Garki Village ɗin, Muhammad Salihu, ya ce tarin bolar da akan gani a wasu lokuta ba shakka yana zubar da mutuncin Abuja.
Gaskiya tsakanin da Allah ba ma jin daɗin wurin a haka, sakamakon su masu zubar da bolan nan wasunsu daga wani waje ma suke zuwa su zo su zubar da bolan. Kuma duk wani kamar plaza haka ko shaguna, kowa an babbashi wurin zuba dustbin.